Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya, kashi na 52. Shanono. Hawaye na na share, na ɗago kaina na ƙura ma Jega idanu. Kuka yake rerawa tamkar ƙaramin yaro. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur, jijiyoyin kanshi sun firfito. Jega, wannan shine labari na. Na baka labarin nan nawa ba don komai ba sai dai ka nisanta da rayuwata. Babu soyayya ko aure a gabana. Iyakar mazajen da na gani a rayuwata ai sun ishe ni. Ina fatan wuyar da na sha a hannun maza ya sa shine sanadiyar shiga ta aljanna. Na san mutane da dama za su ce na yi wauta da na kwashe tarihin rayuwata na faɗa ma. Ban yi wauta ba, na yi hakan ne domin al'umma su ɗauki darasi, sannan su san irin rayuwar da mabarata suke gudanarwa. Da ace zan samu wani babban matsayi a gwamnatance, abu na farko da zan daƙile shine bara. Kuka ne ya ci ƙarfina, dole na yi shiru na ba kuka haƙƙin shi ta hanyar rera shi kamar yadda Jega yake rerawa. Mun jima muna rera kuka an rasa wanda zai rarrashi wani, sai daga baya Jega ya ɗago idanuwan shi da suka rine ya dube ni da su, ya ce, Aisha. Wani irin yar na ji a duk sassan jikina jin Jega ya ambaci ni da sunana na asali. Ɗago kanki ki kalle ni, ƙila za ki karanci gaskiyar abin da ke fitowa daga zuciyata zuwa kan harshe na. Ɗago ki kalle ni, Aisha. Kasa na yi sam, abin mamaki sai na ji ina jin kunya da nauyin Jega sosai, ko dan na fallasa mishi asirin rayuwata ne. Da ƙyar na dago na dube shi. Kin yarda da Allah, kin kuma yarda da ƙaddara? In kin yarda da ranar tashin ƙiyama, kin kuma yarda da cewa bawa bashi da tsumi, bashi da wata dabara face abin da Ubangiji ya zaɓa mishi? Ina nuna mishi nace na yarda. Duk cikakken murmushi ya kamata ya yarda da duk cikakken musulmi ya kamata ya yarda da hakan. Zama ya gyara ya ce, ga wata tunasarwa zan yi miki, Aisha. Ibn Usaimin radiyallahu anha ya ce, kada ka ƙi duk abin da Allah ya zaɓa maka, domin Allah subhanahu wataala yana zaɓa maka abin da ya fi zama maslaha ne ga rayuwarka ba tare da ka sani ba. Ta yiwu ni ne maganin dukkan zubar hawayenki, Aisha. Ni Ahmad, in zaki amince in zama miji a gare ki, da izinin Allah zaki samu farin ciki, kuma zan rungumi yaranki su zama nawa. Duk da na san abin zai yi musu wani iri, amma ke ce zaki siya min daraja ta a idanuwansu. Aisha, kar ki dubi me duniya za ta ce miki, ko da wani idanu zaki kalli mutane. Wannan shi yake kashe mu, dan ɗan adam babu ta yanda zaka iya mishi. In a ranki kin gamsu da ni, ki ɗauka ni alkhairi ne ga rayuwarki. Ni ban biyo ki dan kyanki ba, ko dan iliminki, ko dan dukiyarki ba. Allah shine shaida kan yadda sonki ya ginu a zuciyata ta hanyar sauraron zantuntukanki masu ɗauke da hikima da azanci a ciki. Da zaki bani damar aurenki na yi miki imani da Allah, ba zan taɓa kusantar ki ba har sai kin amince da ni. Ko ɗaki ba zan haɗa da ke ba a bisa dole ko takurawa ba, sai da amincewarki. Amma biki amince ba, ni mai biyayya tare da san abin da kike so. Ni buƙata ta abu ɗaya ne, shine ki kasance a ƙarƙashin inuwar kulawata da aure na, ke ma ki farin ciki a rayuwarki. Amma Kaila ya ci amanar ƙauna, ya yi butulci mai girma. Shine wanda yake shari'a akan shi in na fahimta ko, dan na ga ya cika ki da kallon soyayya, kuma na ga kin san iyalan shi. Haka ne, shine mahaifinsa Sani. Idanu na ce to yau gashi a hannunki a matsayin mai laifi, ke kuma a matsayin mai son ƙwato ma waccan ya zalunta haƙƙinta. Ko iya haka Allah yana son ki, Aisha. Kuma sauran mazajen ki da suka kasa duba rashin gatan ki suka su kula da ke, suka duba rashin gatan wajen taka ki, kina tunanin Allah zai bar su ne? Ai in dai sun zalunce ki za su ga sakayya, ko a raye ko in an je can. Haka ni ma na shigo rayuwarki don in cuta miki ne, Allah zai kawo ƙarshe na yi miki sakayya bisa zaluntar ki da na yi. Menene riba ta? Ina da uwa, ina da mata, ina da yara, su ma zan zo su samu kyakkyawar rayuwa mai inganci da aminci. Ban yadda ki so ni ko ki amince da aure na a bisa tilas ko tursasawar da su Alhajin Sama da Umma Habiba suka yi miki ba. Na fi so ki amince da aure na akan karan kanki, ki ji kin samu nutsuwa a zuciyarki. To ni kuma a shirye nake. In kin ji ban kwanta miki a zuciya ba, na miki alƙawarin sama miki lafiya. Kafin nan zan ce miki ke jaruma ce. Ba zan ɓoye miki ba, duk halin da kika tsinci kanki a ciki su ne suka jefa ki. In mazajenki na da laifi bai wuce kaso 30 cikin 100 ba, 70 ɗin na su Baffa ne. Duk auren da kika yi guda ɗaya ne kika yi bisa ga son ranki, shine na Kaila, amma sauran kin yadda kin yi su ne bisa tursasawar su Inno da gudun yawon bara da tsangwamar society, kuma kara zube aka yi aure ba tare da bincike ba, wanda a addinance bincike a neman aure ya halatta, amma dai bawa baya iya tsallake ƙaddarar Ubangiji ya shimfiɗa a bisa rayuwar shi. Ki yi haƙuri na sa kin shiga wani yanayi ko? Murmushi kawai na yi mishi. Hakika Jega Allah ya yi mishi baiwar iya zance da hikima.
tamkar babban mutum. A'a, babu damuwa, ni ma sai yau na ji tamkar an sauke min wani nauyi a zuciyata wanda ya jima da tokare ni. Kai ne mutum na farko da ya san haƙiƙanin tarihin rayuwata. Babu wanda ya taɓa bani dama ya zaunar da ni domin ya ji matsalata ta gidan aure. Shekarunki nawa yanzu? Idanu na zare, tambayar ta zo min a bazata sosai. Shekara 43 a duniya. Kai ya gyaɗa yi dariya kana ya ce, ni kuma shekara 34 a duniya. Kin ga ba wani girma ta da yawa kika yi ba ma, ashe shekara 9 kika bani. To amma kina jin sona a zuciyarki ko tukunna dai? Ki faɗan gaskiya. Agogo na duba, ƙarfe 2 har ta gota. Da sauri na miƙe. Subhanallah, ƙarfe 2 ta wuce ba mu yi sallah azahar ba. Shi ma miƙewa ya tsaye ya ce, har yanzu muna cikin lokacinta. Ki je masaukinki, ni ma gida zan nufa yanzu, sai mun yi magana, ko kuma in ce sai mun haɗu gobe a kotu. Da hannun shi ya buɗe min mota na shiga, sai da ya ga ɓacewar motata shi ma ya shiga tashi motar. Tuɗi nake yi amma tunanin maganganun Jega kawai nake yi. Na rasa gane irin matsayin da na ajiye Jega. Na duba na hango aibu dai a haka ban ga wani aibu da yake da shi ba. Dan duk inda namiji mai ƙiran mazan asali yake to Jega ya kai. Aibun shi shekarun shi ne. Na yi tunanin shekarun nashi ba su kai haka ba, dan ina mishi kallon sa'an Dauda ne, ashe abin ba haka ba ne. Duk da haka yayi min yarinta har ga Allah. Ni auren ne baya gabana, duk katafanin maza tsoro suke bani sosai wallahi. Abin da ya gasu shi ya ji wuta. Ina shiga hotel ban yi wata wata ba, sallah na so mai tukunna kafin na yi odar abinci. Oga Rashid ne ya kira ni, muka ɗan taɓa hira ba mai yawa ba kafin daga bisani muka yi sallama. Jega tafe yake ya nufa hanyar Jega, amma zuciyar shi zafi kawai take yi mishi ainun. Yana mamakin yadda mazan kabilar Hausawa suka lalace da zaluntar matayensu, sun mance aure ibada ne kuma sunnar ma'aiki a Rasulu sallallahu alaihi wasallama. Shin ina imanin maza da tunaninsu ya tafi a wannan zamanin? Me yasa suka mayar da mata wasu bayi marasa ƴanci haka? Gaskiya lallai dole barista ta tsoraci maza, kuma ba ta da laifi dan ta ƙi yin aure, amma aure shine zai fi mata alkhairi fiye da zama babu auren. Ko ba komai za ta yadda ba duka maza ba ne suka taru suka zama ɗaya ba. Har yanzu akwai masu tsoron Allah da masu kiyaye ko kare haƙƙoƙin aure. Barista gani take Jega yayi mata yarinta, ba don zuciyarta bata amince da shi ba. Shi kuma yaro ya ɗauki damar ɗamarar sauya rayuwa da tunanin barista akan mazan ƙabilar Hausawa ƙarfi da yaji. Ya ɗaura ɗamarar sanyaya ruhinta ta hanyar bata kyautar lokacin shi kacakam, ya bata farin ciki mai ɗorewa, ba irin ɗanɗani haukacin da Kaila ya yi ma zuciyarta ba. Shanono Habiba Bala ta iso kamar da awa guda, sai ga Sabira ita ma mijinta ya sauke ta a cikin harabar hotel ɗin. Ni da Habiba Bala ne muka fita muka shigo da Sabira bayan mun gaisa da baban Mustapha gaisuwar girma da karamci. A daren sai da Sabira da Habiba Bala suka yi ta bani baki akan amincewa da auren Jega tare da yi min addu'ar samun nasara a aure na shida. Duk da zuciyata a cike take tam da taraddadin abin da kaje ka zo a dangane da ƙalubalen da zan fuskanta ta ɓangaren dangin Jega da dangin matar shi Khadija, amma sai Sabira ta tunkuɗe min wannan tunanin ta hanyar cewa kowace rayuwa ba a iya raba ta da ƙalubale. Auren yaro baya nufin kunyata a idon duniya ko ci baya kamar yadda wasu suke gani. Kwanciyar hankali da fahimtar juna shine komai. Sannan ko Oga Rashid kika aura dole ki fuskanci ƙalubale. Kar ma ki tunanin sanin alin zaki rayu. Wallahi ko kin yi aure kika yi zaman ki rayu ke kaɗai, in dai al'ummar mu ce babu ta yanda zaki tsira. A tsakanin Oga Rashid da Jega babu wanda ya san wanda ya fi son ki, babu wanda ya san wanda zai fi riƙe ki tsakani da Allah. Tani mu ne ƴan uwanki, baki da kamar mu, ki amince da zaɓin mu, ki yarda da shawarwarin mu. Insha Allah zaki yi rayuwar farin ciki. Ke ba yarinya bace, abin da za a yi a yi kawai. Yaran ni da Habiba Bala za mu zaunar da su, na imani za su fahimce mu. Haka suka yi ta bani baki, suna da girman darajar da bai dace in ta yi musu musu ba. Ya kamata duk abin da suka bani na shawara in ɗauka. Na yi imanin ba za su cutar da ni ba, suna a tare da ni a lokacin da nake a matsayin jagwal. A daren na yi sallah har ƙafafuna sai da suka kumbura. Na daga hannuna sama na roƙi Allah zaɓin shi har sai da hannaye na ya sage. Wallahi na yi kuka da hawaye, na yi kuka mara hawaye a gajiye na nema daga wajen Allah buwayi gagara misali, masu misalin duk abin misalin da suke ganin abin misaltuwa ne. A wajen na yi bacci, ƙawayena sahibaina su ma suka yi sallar dare domin taya ni roƙon Allah akan in alkhairi ne aure na da Jega, Allah ya kaɗe fitintunu da suke ciki.
Washe gari bayan mun karya mun yi wanka, kai tsaye kotu muka wuce. 11 dot a cikin kotun ta yi mana. Kotu ta cika ta batse sosai, sai da Mustapha ma na ga sun halarci wannan zaman. Haka Salima amaryar Kaila da dangin Shamwila duk sun hallara. Ma'aikatan gidan yari ne suka shigo da Kaila tare da yi mishi jagora har cikin ɗan akwaku. Idanu muka haɗa da shi ya faɗa sosai, idanuwan shi sun yi ja sosai. Murmushi na sakar mishi tare da girgiza kaina ina mishi kallon tuhuma. A yau 22 ga watan Afrilu wannan kotu mai alfarma za ta ci gaba da sauraron ƙarar Malam Kaila wanda Shamwila ta kawo ƙarar shi a bisa dukan shan gishiri da ya mata. Alƙali ya yi ɗan rubutu kafin ya ɗago ya dubi ɓangaren lauyoyi ya ce lauyoyin da suke da ruwa da tsaki da wannan shari'ar su soma gabatar da hujjojinsu, kotu ta ba su dama. Ai zurin Barista Jamilu Jamil ya miƙe tsaye. Sunana Barista Jamilu Jamil, ni ne lauya mai jiran kare wanda ake tuhuma. Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma da ta bani damar gabatar da iyalan Kaila ɗaya bayan ɗaya a matsayin shaida ta ta farko. Na gode, my lord. Kai na girgiza na lura Barista Jamilu Jamil so yake a ta tura shari'ar nan har iyayen Shamila su janye da kansu. Kotu ta baka dama. In iyalan Kaila suna kusa, kotu na son ganin su duka. A jere suka taho su uku reras suka tsaya a cikin ɗakin. Akwakun da ke kusa da na Kaila ya kare musu kallo tare da girgiza kai. Muna so ku gabatar da kanku a gaban kotu da alaƙar ku da wanda ake tuhuma, cewar Barista Jamilu Jamil. Hajiyayye manyan ƙasa ita ta soma magana. Ni sunana Binta, wacce aka fi sani da Hajiyayye. Ni matar wanda ake tuhuma ne. Sai Bilkisa ma ta gabatar da kanta kafin Salima. Barista Jamilu Jamil ya soma da cewa a cikin ku akwai wacce Malam Kaila ya taɓa sa hannu ya doke ta? Duk suka amsa da a'a. Sai ya sauya tambayar da cewa kenan ko dukan Shamila da yi a fusata ne, ya fusata ne ko, tunda ba madoki ba ne? Ina da jaya mai shari'a. Lauyan wanda yake kare wanda ake ƙara ƙoƙari yake ɗora ma matan Malam Kaila magana a bakin su. Nagode, my lord. Alƙali ya ce Barista Jamilu Jamil, ka kiyaye. Barista ya yi murmushi ya ce nagode, my lord. Kana ya ɗaura da cewa a cikin ku wace ce wanda abin ya faru a idanuwanta, sannan menene sababin yin dukan? Hajiya ta ce ihu da dambe turtur na jiyo ina kwance a ɗaki, domin ni ban san ma Shamwila sun zo ɗibar kaya ba, shi kan shi Kaila baya garin. Rabon ayi ne yasa ya dawo ya riski Shamwila a lokacin da ta yi furucin bana wajen, amma ina wajen sanda yake dukan nata har da sanda ya buga ta da ƙasa, kuma dama shi mutum ne mai zuciya sosai. Da ni da Salima iyakacin abin da muka sani kenan. Bilkisa kuma bayan abin ya faru ne ta zo daga Zaria. Barista Jamilu Jamil ya tako zuwa gaban kotu ya ce mai girma mai shari'a, wannan ita ce shaida ta farko. Iyalan Malam Kaila sun ba da shaidar bai taɓa dukansu ba. Ita kanta Shamwila ƙure shi ta yi da furucin da ta furta akan 'ya'yan Malam Kaila cewar abin da yake yin Allah yadda sai an yi ma yaran shi. Ta ambaci su Amina da Balaraba, yaran tsohuwar matar shi ta ni. Wannan furuci shi ya tunzura Malam Kaila zuwa ga dukan Shamwila, amma bai duke ta da niyyar yi mata illa ba, tsoratarwa ne kawai. Muna roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sassauta Malam Kaila. Nagode, my lord. Lauyar wacce take kare masu ƙara tana da abin da za ta tambayi iyalan Malam Kaila? Akwai, my lord. Ta miƙe cikin girmamawa ta isa gare su ta ce Malama Hajiyayye, kin ce Malam Kaila bai taɓa sa hannu ya doke ku ba ko? Amma kin mance da ranar da ya doki uwar manyan yaran shi ya mata duka da ɗanyen jego? Ko kin manta lokacin da Malam Kaila ya bi ki da gudu waje yana son ya doke ki har wannan wahalar ta sanadiyar mutuwar ɗa a cikin ki? Kin manta ne ko kina son ɓoye ma kotu gaskiya? Ina da ja, my lord. Lauyar wanda suka yi ƙara tana amfanin da yanayi mai tsoratarwa ga iyalan Kaila, hakan ka iya jefa zukatansu a tsoro su furta kalma ba tare da sun shirya ba. Dan dariya na yi, alƙali ya ce Barista Tani ki kiyaye. Raina take ɓaci. Cikin ɗaga murya na ce my lord, iyalan Malam Kaila sun san madoki ne shi, maƙotansu na garin Jos unguwar Ɗan Maraya da suka zauna duk sun san madoki ne. Tsohuwar matar shi duka da azaba ne yasa ta tsallake kan yaranta. Ya taɓa yin yunƙurin dukan Malama Hajiyayye da tsohon ciki, sai gidan maƙota ta shiga ta ɓuya. Dattawan unguwa ne suka yi ta roƙon shi, uwar gidan shi da ɗanyen jego a jikinta ya farfasa mata baki, kuma dama ya saba dukanta, hakan ne yasa ya doki Shamwila. Ina roƙon wannan kotu da ta duba halin da Malam Kaila ya saka Malama Shamwila a ciki. Yanzu haka jiya aka yi mata tiyata aka cire yaron da ya mutu mata a bayan mahaifa. Har zuwa yanzu Malama Shamwila bata san inda kanta yake ba. Ina roƙon wannan kotu da ta dubi halin da take ciki a ƙwato mata haƙƙinta domin ya zame ma masu hali irin na Malam Kaila izina kuma su kiyayi gaba. Sannan ina son wannan kotu ta bani damar yi ma Malam Kaila 'yan tambayoyi tare da kiran iyayen Shamwila gaban wannan shari'a. Sai na dire na haɗiyi yawu, idanu muka haɗa da Baba Rammai.